Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'daytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashalna wal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. A yau da taimakon Allah maɗaukakin sarki za mu magana a kan shiryar wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa al'ummar musulmi dangane da cutar farfadiya wadda Laraba suke kiranta sar'u. Ita wannan cuta ta farfadiya, wata baiwar Allah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo gurinsa ta ce, ya Rasulallahi, ni ina farfadiya, don haka nake roƙonka kai min addu'a Allah ya yaye min wannan farfadiyar. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, na baki zaɓi, in kin so kiraye da farfadiya ki mutu da ita, amma ne miki alkawarin za ki shiga aljanna. In kuma kin so zan miki addu'a Allah ya yaye miki. Ya ba ta wannan zaɓen, sai ta ce, ya Rasula, na zaɓin raye da farfadiya na mutu da ita, in yi so aljanna ta tabbata gidan. Sai ce ya yadda. Sai ta ce, amma ya Rasulallahi, idan na faɗi tufafina yakan yaye, akan ga guraren da bai kamata a gani a jikina ba, don haka yi min addu'a ko da na faɗi ya zama na wannan abun ba zai same ni ba na yaye wa tufafina. Sai ce, to wannan zan miki. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mata addu'a akan in ta faɗin Allah ya sa kada jikinta ya dinga yayewa. To sai waɗansu malaman suka ce saboda albarka ta Annabi alaihi salam wacce ba ta da iyaka da yi mata a wannan ɗin, kuma sai ta ma daina farfaɗiyar, sannan kuma ta ci riba ta samu aljanna. To ita wannan cuta ta farfaɗiya wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa haka, sai malamai suka ce to farfaɗiya iri biyu ce. Akwai farfaɗiya wacce take al'arwahul khabisa, wato ta miyagun rawuka wanda suke masu ƙazanta, shaiɗanu da iri-irinsu, wadda daga gare su wannan farfaɗiya take faruwa, to wannan zaman kanta take. Sai kuma farfaɗiya ta al'akhlaq wadda take kwaɓi a jikin mutum, wato ta halittar ƙwaƙwalwar jikin ɗan adam ɗin. To suka ce iri biyu ce a ita farfaɗiyar. Ta al'arwahul khabisa wadda aljanna yake buge mutum ya faɗi, wani in ya faɗin sai ya tabbatar da dafara, wani kuma sai ya bawali sannan kuma ya tashi. To suka ce wannan waɗansu suna ganin irin ta ce wacce ta zo gurin Annabi alaihi salamu da ita. Waɗansu suka ce a'a, ba irin wannan ba ce wacce take ta bugun aljan, irin wacce take ta halittar ƙwaƙwalwa ce. Ita kuma tana faruwa ne dangane da ɗayan abubuwa guda uku. Ɗaya, farfaɗiyar wacce ba ta aljan ba, a ƙwaƙwalwar ce ake samun wani ruwa mai yauƙi, in ya taso shikenan sai ƙofofin ƙwaƙwalwar su toshe. Saboda haka in suka toshe amma ba gaba ɗaya ba, sai mutum ya kasa tsayewa, sai kif ya faɗi, sai a ga wani guri a jikinsa yana harbawa, kuma za a ga wato numfashinsa yana fita saboda bata toshe gaba ɗaya ba. To wannan wani ɓangare ke nata wadda wani ruwa ne mai yauƙi. Wani ɓangaren kuma nata ba ruwa ne mai yauƙi ba, iska ce.
Mai ƙarfi take zuwa sai ta toshe, in ta yi kauri ta tsaya ta tattoshe hanyoyin da iska take bi a jikin ƙwaƙwalwa, nan ma sai mutum ya kife ya faɗi ya daina motsi, sai dai kawai na buga numfashi. Wata kuma tiriri ne yake tasowa, in ya taso ya ƙarfi sai mutum ya kife ya faɗi. To wannan ita ce farfaɗiya wacce ba ta bugun aljan ba. To sai suka ce wannan ita ce farfaɗiya mai wahalar magani, ita ce wadda idan mutum ya haura shekara 15 ya kamu da ita, to kusan ana fatan ya haƙuri. Wayan suka ce to irin ta waccan matar take da shi, don haka Annabi alaihi salam ya ce mata ta yi haƙuri a bata aljanna. To don haka wannan farfaɗiya guda biyu, ƙwaya ɗaya zan ɗauka mai magana a kanta, ita ce ta bugun aljan. Ita waccan ta ƙwaƙwalwa wacce take wato take faruwa dangane da wani ruwa mai yauƙi, ko dangane da turiri, ko dangane da wata iska mai kauri, sun ce wannan a barwa likitoci. Malamai da suka yi rubutu a kan addibbin nabawi sha suka yi wannan mahallin likitoci ne, saboda haka wannan sai a barwa likita. Amma wacce ta shafi nau'in aljan, to wannan sun ce tunda aljan muguwar halitta ce mai illa, wannan halitta mai illa babu maganinta sai halitta mai tsarki. Kamar wani abu ne da za a ce dambe, za a fito fito na fito, ga ɗan dambe ga ɗan dambe. Idan aljan izo mugu wanda yake ƙazami muƙiyin Allah ya shiga jikin wani, to bayan da za a yi a iya maganinsa sai a samu wani bawan Allah mai tsarki, mai ruhi, mai dangantaka da Allah, shi kuma ya fuskance shi, to shine zai iya maganinsa, sai ya fidda shi. In yi wannan sai ya fidda shi. A wannan lokaci da musulmi suke kan ganiya, ba sa wani abu ma. Al'imamu Shafi'i an taɓa irin haka da shi, wani yana irin wannan, aka zo a gaya masa, sai ɗauki warin takalminsa na hagu ya ba almajirinsa ya ce je ka ka ce da shaiɗanin ya fita, idan ya ƙi ka kwaɗa masa takalmin nan. Yana zuwa ya ce fita, in ka ƙi Shafi'i ya ce in kwaɗa maka takalmi, sai ce bai yi zafi, ko daga ƙasar Sham ka ce in fita zan fita, sai ya fita. To haka ake samu. Annabi alaihi salamu in irin wannan ya shiga jikin mutum, kawai ce ake da shi ukhruj aduwullahi inni rasulullahi, kai mukiyin Allah fita, ni ne manzon Allah sallam, shikenan sai ya fita. To ita wannan ta aljan haka ake mata, da mutane masu tsarki ake fidda aljan daga jikin ɗan adam, amma mara tsarki boka ko mai bori wannan bai isa ya fidda aljan ba, sai dai ya ƙara tura shi. Mutum ya rayu ba Allah, ya rayu da aljan ɗin, kuma sannan ya mutu watakila ya samu matsala ta rashin imani. To dangane da ita wannan cuta ta farfadiya wacce take ta bugun aljan, malamai sun ce idan za a yi maganinta to sai an lura da ɓangare biyu, ɓangaren mara lafiya da ɓangaren wanda zai masa maganin. Kowanne yana da gudunmawar da zai bayar sai a samu lafiya. Ɓangaren mara lafiya wanda ya kamu da cutar bugun aljan yake make shi a ko'ina ifaɗi, abinda ake nema a gurinsa na farko ya zama na nafsu ɗinsa kan wato zuciyarsa da shi kansa a mazauninsa na mutum, ya zama yana da ƙarfin hali a cikin zuciyarsa, kar a samu karaya. In ya karaya shikenan magani ya samu matsala. Sannan babban abu da ake so a gurinsa ya zama da gaske ike wajen fuskantar mahalicci subhanahu wata'ala, wanda shi ya halicce shi, shi mara lafiyar, kuma shi ya halicci aljanin da ya shiga jikinsa ɗin, kuma shi ne ya tsara ya ba wa aljanin tasirin da ya isa da yake samun dama ya shiga jikinsa. To sai mutum ya fuskanci mahalicci da gaskiya, ya yarda cewa wannan cutar yana son maganinta, amma a gurin Allah mahalicin mutumin da yake da rashin lafiyar, mahalicin mutane, sannan mahalicin sauran halittu, kuma wanda ya ba halittar wannan tasirin da take iya shiga jikinsa. To sai ya fuskanci Allah da gaske, sannan aka samu mataki na farko. Sannan mataki na biyu, Wato isti'aza, tsari ingantacce wanda shi mara lafiyar yake bakinsa da zuciyarsa, abinda yake bakinsa shi ke zuciyarsa. Idan zai dinga tsari a baki amma zuciyarsa ba ta gurin Allah ko ba ta hangen abin da yake faɗa ɗin, wani abu ne kuma a ransa, to ba za a warke ba. Wannan shine ɓangaren mara lafiya, sai ya fuskanci Allah bil haƙƙi da gaskiya, ya kuma yadda Allah ne ya halicce shi kuma ya halicci aljanin da ya shiga jikinsa, kuma shi kaɗai ne zai iya magani. Sannan kuma sai ya nemi tsari, tsari na gaskiya ingantacce wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, ba wanda kame kame bayar ba. To in ya fuskanci wannan, yana da tsarin, in zai miƙe zai yi tsari, in zai tashi zai nemi tsari, in zai zauna zai nemi tsari, in zai kwanta bacci zai nemi tsari, in ya farka zai nemi tsari, zai ci abinci zai nemi tsari, zai saka tufafi zai nemi tsari, zai cire tufafi ya canja wani zai nemi tsari, harkar auratayya zai nemi tsari, zai hau abin hawa zai nemi tsari, zai sauka da abin hawa daga abin hawa zai nemi tsari, zai yi tafiya wani gari balaguro zai nemi tsari, zai shiga garin da za shi zai nemi tsari, in ya juyo zai nemi tsari. To wannan da faɗuwar rana da kuma hudowarta, hudowar alfijir, duk hirzi wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana, to wannan mai taɓin aljan ɗin sai ya kula ya kiyaye sosai da sosai. Sai sannan wannan tsarin da yake faɗa a baki ya zama zuciyarsa ta yarda da shi. To in an samu wannan, an samu makami mai ƙarfi kenan. Da mun yaƙi baya yiwuwa sai da makami. Idan an samu makami jigari-jigari, yaƙi baya yiwuwa, sai an samu ƙarfan makami ingantacce, sai kuma an samu dantsan da zai aiwatar da wannan makamin. To haka wato neman tsari yake, sai an samu zuciyar ta fuskanci Allah, sai an samu tsarin da kuma a baki da zuci guda ɗaya ne. To wannan an samu ta ɓangaren mara lafiya, to za a yi nasara. To sai ɓangaren wanda zai maganin, shi ma sai yana da wannan, shi ma sai ya fuskanci Allah, wato da wannan abin da zai yi cewa ba shi da tasiri shi kansa, karatunsa da zai yi babu tasiri, tasirin yana gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Sannan kuma shi ma a lokacin da yake wannan hirjin a bakinsa, ya zama zuciyarsa ta yadda da wannan hirjin da yake yi, to in Allah ya yarda za a samu nasara akan wannan rashin lafiya kuma za a warke. To a nan nake ga ya kamata na ja hankalinmu dangane da cututtuka irin wannan. Abu na farko, cututtukan aljan. In ka tara mata guda 100, za ka samu guda 90 da ɗoriya suna da taɓin aljan. 90 da ɗoriya, za ka samu 95 a cikin 100 na mata suna da aljan, biyar ne babu, saɓanin maza. To me ya jawo musu haka? Wato babban abin da ya jawo mata gamuwa da wannan, ko suna sa sutura, ba sa fidda gashi waje, ba sa ɗaurin ƙirji, ba sa fidda wa'insu halittu da bai kamata ba, za ka ga sun kamu da aljan. Abin a jahilci ne guda ɗaya. Wannan jahilcin shine rashin sanin lokacin da ba ta sallah me ya kamata ta yi. Wannan shi ja mata wannan matsalar. Domin idan mace tana al'ada, dukkan kariya ta Ubangiji Subhanahu wataala za ta tafi ta batta, mala'iku za su rabu da ita. Shi yasa ko sharafa mutum yake, ba a san mai al'ada ta jigura. To wannan a nan aljan yake shiga jikin mata da yawa. Idan mace tana sallah, tana yin hirji guda biyar ko guda bakwai, misali a ce tana karanta Ayatul Kursi ƙafa bakwai, ko tana karanta Falaki da Nasi bakwai, ko tana Kulhuwallahu bakwai a lokacin da take sallah. To idan ta zo ba ta sallah, idan za ta karanta bakwai kamar yadda ta saba yi, to aljan zai shiga jikinta. Dole a wani lokacin maimakon bakwai sai ta mai da shi 70, sai ta ninka, ta kuma ninkawa, ta kuma ninkawa, sannan za ta kai matsayin da take sallah. To nan a nan mahallin da mata suke samun matsala kenan. Ina fatan ku lura da ni kuma ku ɗauki wannan.
Idan kuka riƙe wannan kuka ɗora 'ya'yanku a kai, to ɗan shekaru kaɗan za ku tarar cutar aljan ba ta jikin mata. A wannan muhallin ne mafi yawan mata ba su san abin da yake faruwa ba, ba laifi suka yi ba, amma ba su sani ba kuma ilmantar da su ba. Tsari a lokacin da ake al'ada, ninka shi mace ya kamata ta yi. In ta ninninka shi, to sannan za ta koma daidai lokacin da ba ta sallah, da lokacin da take sallah za ta samu kariya. Amma muddar ta yi kaɗan, to ba zai ishe ta ba, aljan zai iya zuwa ya keta ta, ya shiga jikinta, ya sarrafa ta yadda ya ga dama. To wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, dangane da cutar taɓin aljan, idan aka fuskanci wanda babu Allah tare da shi, wanda zai yi tsafi ya ce a je a yanka kaza, ko a sai kaza a saki, a sai fingi-fingin kaza a saki, ko a sai gitsawar akuya, ko a je a sai wani farin Kano a ajiye, ko a ajiye sukari saboda 'yan mairo, ko wani kaza saboda malam Alhaji, ko a sai wata zabira saboda wanzami. To wa'annan muddar aka yi wannan, to duk abin da za a yi na Alkur'ani ba zai tasiri ba, saboda shi shifa'un wa rahmatun lil mu'minina, shi mu'mini kawai yake aiki, wanda ya haka kuwa yana da ƙarancin muminanci. Saboda haka wannan shi ma sai an kiyaye, sai an kauce. Sannan waɗanda suke yin ita kuma ruƙuya sai sun kiyaye ladubba na shari'a waɗanda za su yi addu'a. Farko sai mutum ya yarda ba shi zai warkar ba, Allah ne yake warkarwa. Sannan kuma sai ya yarda cewa bai isa ba. A lokacin da zai yi baya fatan in yana yin ruƙuya aljinin ya magana. Duk wanda zai zo ya ruƙuya yana fatan yana ruƙuya aljin yi magana, to ya saba wa shari'a. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mu fatan mu haɗu da abokin gaba. Ya ce da mu alaihi salamu, la tatamannaw liqa al aduwi, kar ku dinga neman, ku dinga burin haɗuwa da abokin gaba, sai dai ku roƙi Allah sauƙi. Sai dai in haɗuwar ta haɗu ba tare da burin ku ba, ta wani lokacin kuma sai kun yi haƙuri, haƙuri za ku yi. To saboda haka a lokacin da za a yi fata ake Allah ya amsa addu'ar ba tare da aljinin ya fito an fafata da shi ba. Allah ya ga zuciyar mutum akan wannan. Sannan na biyu, in Allah ya ƙaddara ba buri mai yin yake ba, har Allah ya sa aljan ɗin i bayyana i magana, to kada ya amfani da shi ya tambaye shi me ya kaza, me ya kaza, me ya kaza. In yi wa aljanin tambaya, shi ma nan ya sauka daga ka'ida ta shari'a, ya shiga kuma hanyar bokaye, ba ruwansa da shi. Sai dai malaman shari'a suna cewa inda zai faɗa masa wani abu ba tambayar sa ba, ko a jikin mara lafiya ce, ko an binne kaza a guri kaza, wannan yana iya duba wannan abun, aje a duba wannan abun, amma ba shi zai dinga tambayarsa ba. Ko kuma ya samu aljinin ko ya dinga cewa waccan mara lafiyar me a jikinta. To duk abin da bokaye suke kenan, ba ruwansa da wannan, shi Allah ko zai fuskanta. Sannan a lokacin da yake yi, idan aljan ɗin ya ce masa ai tsoronka nake ji, to zai halaka shi, ko kuma zan fita saboda kai, sai ce dai saboda ni ne ka zauna har abada ka fita, sai dai ka fita saboda Allah, amma ba da ni ba. In kuma ka ƙi fita saboda Allah cikin lumana, to za mu yi amfani da sunan Allah kuma Ubangiji ya fitar da kai ƙahara. Wannan haka ake. Ko kuma mutum yana karanta wata aya, ka ji aljan ya ce wani gama garin aya da ita za ka fidda ni, da ya aje ayar ya kama wata, shikenan malamin ya halaka, domin ya cuce shi. Ya yarda ayar gama gari ce ba za ta yi aiki ba, saboda haka ya samu kansa a wata kanwa kanwar radda zai samu kansa a ciki. Saboda haka waɗannan abubuwan su ake kulawa da su a dangane da abin da ya shafi cutar aljan. To sai in dawo kan ita wannan mata ko wannan mace wacce Annabi alaihi salam ya ce ta yi haƙuri, an ba ta aljanna. Nan ma malamai suka ce a nan gurin Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana duk wanda yake rashin lafiya sai ya haƙuri, a ci gaba da yin magani. Idan ba a samu nasarar an warke ba, to kar ya yi raki, ya dinga faɗa wa Allah maganganu, ko kuma ya ce ko ta ina zai nemi magani zai warke, kar ya haka. Ya nemi Allah ya bashi ladan abun, ya nemi cewa Allah ya maida abun ya zama kafara da kusaci ga Allah subhanahu wata'ala da kuma shiga aljanna. Sannan ya kiyaye yin magani ta hanyar haramun ko ta hanyar da dangantaka tsakaninsa da Allah za ta ɓaci.
Ba a yin magani ta nan. Saboda idan ya bar Allah ya kama wata hanya wadda yake ganin in ya bi ta cutarsa za ta warke, ko ba hanyar Allah ba, kuma Allah bai rubuta ya warke ba, ba zai warke din ba. Sannan kuma babu Allah tare da shi, kuma ladan da ya kamata ya samu ba zai samu ba, kusacin da zai samu ba zai samu ba, kankare zunubin da zai samu ba zai samu ba, wannan aljannar da ake samu ta masu haƙuri ba zai same ta ba, domin ya riga ya sauka daga turba da gwadabe na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna roƙon Allah ya hore mana tsayawa akan gwadaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan dangane da cutar farfadiya kenan. To sai na tsallaka abu na biyu, shi kuma wanda Annabi alaihi ya faɗi sunansa, to shi ne wato tuffa, irin wannan wacce muka sani. Amma Annabi alaihi ba da sunan tuffa ya ambace ta ba, da uturujju ya ambace ta. Uturujju, yana cewa ita uturujju kwatankwacin mutumin da yake karanta Alƙur'ani, Annabi alaihi ya ce kwatankwacin tuffa ne. Ita tuffa ɗanɗananta zaƙi, kuma wato kuma iskar da take fita daga jikinta ƙanshi. To haka take, ya haɗa wato ɗayyib, tsatsarka ce a iskarta, wato a ƙanshinta, tsatsarka ce kuma a ɗanɗananta. To sai malamai suka ce tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ambace ta ɗayyib, ɗayyiba, tsatsarka a ƙanshi, tsatsarka a ɗanɗano, to duk abin da ta shiga cikinsa kuwa sai ta tsarkake shi, sai ta gyara shi. Don haka malamai suka ce ita tufa magani ce na cututtuka iri daban-daban daban-daban, ko ba ta da iyakar albarka. Sai suka raba tufa gida huɗu. Kashi na ɗaya shine ɓawonta, kashi na biyu totuwarta, kashi na uku shine inda za a nandage ta ruwan da zai tsatsafo daga jiki, kashi na huɗu shine ƙwayoyin da suke ciki, 'ya'yan. Kowanne maganinsa daban, wani kuma maganin da wannan yake shi ma yana yi. Saboda tufa tana da ɓawo da ake ferewa, sannan akwai totuwa shine tuwon cikinta, sannan kuma da ruwa a jikinsa, sannan kuma akwai ƙwallo wato 'ya'ya da suke ciki. Sun ce kowannensu yana da magani. Kuma ita tufa ɗin da take da wannan abubuwa guda huɗu da ake lura da su, ita kuma sun ce tana magunguna iri daban-daban. Daga ciki za mu ɗauki ɓawon bayan da ake ferewa. Wannan bayan nata inda za a ɗauke shi a sarrafa shi, a ajiye shi inda ake saka tufafi, kamar kwabet kenan da ake saka tufafi ko a daka. To duk irin wata rima da waɗansu ƙwari da suke taɓa tufa, to ba za su taɓa shi ba. In za a je ɓawon tufa a gyara shi, a shanya shi ya bushe, inda akwai wata hanya da masu ƙwarewa za su iya sarrafawa, kamar yadda ake saka kafur ko kamfo a cikin akwati, to haka ya kamata a san Allah duk 'yan sabuwa da suke lahanta tufa ba za su lahanta shi ba. Sannan kamar yadda mata suke saka kafu zabo a cikin miya, to shi ma ɓawon tufa ana iya shanya shi a cikin inuwa ba a rana ba, in ya bushe a dake shi, in sun zo yin miya kamar yadda suke saka wancan sai su saka shi, abincin zai yi lafiya kuma zai saurin narkewa a ciki, kuma in akwai waɗansu matsaloli a cikin uwar hanji duk wannan abin zai tafi da ita. Kamar yadda lausir irin wannan da ake faɗantawa a ci, shi ma in aka shanya shi ya bushe aka dake shi ya zama kamar garin kuka, in mai mace za ta yi girki wajen yin miya, in ta ɗan ɓala shi ta saka a ciki, zaƙin da miyar take ya fi na kafu zabo da wannan shi lausir ɗin da ake amfani da shi. Sannan ko ba shi da wata cutatarwa irin wancan a jikin ɗan adam. To haka bawon tuffa ake da shi. Sannan shi bawon tuffa ana iya niƙe shi kuma a jiƙa shi a kuma matse shi a nannage shi. Shi kuma inda yake amfani shine a saran maciji. Idan maciji ya sari mutum, tun aka sami wannan ɓawon a dakakke aka jiƙa shi ya jiƙu, sai a tace, sai a dinga ba shi ruwan wannan diddigar, ita kuma sai a yi masa ƙunshi a jikinsa inda macijin ya sare shi ko inda kunama ta harbe shi. To in Allah ya yarda Wannan dafin ba zai kashe shi ba kuma zai fita. Sannan shi wannan da ya fata, wannan bawo na tuffa, ana iya tattara shi a shanya shi bushe, kuma ana iya ƙona shi. In aka ƙona shi ana gyarawa, sai a kwaɓa shi da kamar man zaitun, sai a dinga shafa a fata. Dinda mutum ya samu wa'yansu ƙuraje ko guri yana masa dabbare dabbare, to in yana shafa wannan, ko da kuturta ce irin mai dabbare dabbare, in yana shafa wannan zai neme ta ya rasa. Ɓawon tuffa da shi yake, saboda annabarsa ya kama sunanta, shi yasa malamai suka ce ba ta da iyaka albarka. Wannan zan tsaya haka dangane da ɓawon tuffa. To sai totuwar, wato naman na ciki, shi kuma idan aka fere bayan kuma aka cire ƙwallon aka fitar, to wannan totuwar ita naman na cikinta maganin basir ne. Idan mutum na fama da basir yana ɗaukan wannan kullum da safe kafin ya karya kumallo ya zama da daidai zai karya. Duk matsaloli da ake fama da su na ciki mutum zai rabu da su in Allah ya yarda. Sannan idan an samu ƙarancin jini a jikin mutum, kuma ƙarancin jinin kowane abu ne ya jawo ƙarancin jini, tunda ƙarancin jini abubuwan da suke jawo shi iri-iri ne. Malamai suka ce ko ta wace fuska ƙarancin jinin ya faru, to ana amfani da tuffa. Ita ma dai sai an fere ta an fidda bayan. Idan aka fidda bayan sannan a cire 'ya'yan na ciki, to sai a ɗauki gundarin tuffa ɗin totuwar, ana ɗaukan guda uku. In aka ɗau ƙwaya uku sai a markaɗa, sai kuma a samo zuma, amma zuma ta sosai, ba zuma ta sukari ba, zuma gaske, ba zuma mai gami ba. Sai a samu cokali 5 sai a zuba, sai a gauraya. To sai mutum ya dinga sha sau biyu a rana, da safe ya sha, da daddare ya sha. Zai samu tsawon mako 2 yana yin wannan. In Allah da duk wani abu na ƙarancin jini a jikinsa zai neme shi ya rasa. Sannan ita tuffa wannan totuwar tana maganin gudawa da take ta jin magani, ko ta babba ko ta magani. To saboda haka sai a bashi tuffa kullum. Wanda ya fara cin abinci sai a hana shi cin kowane abinci, za a dinga bashi tuffa sau 3 a rana. Amma kowanne in ya tashi ci sai ya ci, wato ci wanda zai ƙoshi sosai. In babba ne shi ma zai ɓare ta cire ƙwallon kuma ya ci cin ƙoshi. Da safe ita zai ci ya ƙoshi, da rana ita zai ci ya ƙoshi, da daddare ita zai ci ya ƙoshi. Sai ya samu kwana 3 baya haɗa wani abinci sai ita. To in an samu kwana 3, to daga nan sai ya rage yawan da yake yi na ita tuffa, wato na tuffa ɗin. To sai kuma ya sirka da abinci na al'ada da aka saba kaɗan kaɗan, amma fa sai ya kiyaye cin abin da yake tada wato gudawa. Allah ya saka wa ma'aikatan asibitinmu da alheri na nan ƙasar. Duk wanda ya cutar gudawa suka yi masa magani sai sun masa sharaɗin abincin da zai cinye koma gida. Za a ce da mutum banda fura, banda shayi da madara, banda shan madara ita kaɗai, banda cin miyar kuɓewa, banda cin taushe, banda cin salak, banda cin kwaɗantaccen zogale. To duk wanda mutum ya yi a wayannan zai haɓaka ta, zai ƙara tuburata, za ta lala, za ta ɓaci. Wannan ya tuna min wata shekara a wannan da azumi mana Saudi Arabia, akwai wani ɗalibi ɗan Najeriya yana karatu a can, sai game da rashin lafiya ta gudawa. Duk abin da likitocin Saudiya za su yi masa sun yi, gudawa ta ƙi tsayawa. Har aka ɗauka gudawan nan ba ta lafiya ba ce ko wani abu ne ya same shi. Aka tafi ofishin jakadancin Najeriya, aka gama tsare-tsare cewa kawai za a da shi Najeriya, kuma wataƙila wata musiba ce ta same shi. An yi sallar magariba, muna zaune a farfajiyar Ka'aba, sai ga mahaifin mara lafiyar da wansa suka zo muka gaisa, sai suka ce ga wane wani ɗansu ba shi da lafiya, yana fama da gudawa, duk abin da likitocin Saudiya za su yi sun yi, da an yi sai ta dawo. Saboda so ake a da shi gida, a yi addu'a Allah ya sa wata musiba ce ta same shi, Allah ya sauke masa. Na ce amin. Sai na ce to amma ku tsaya, wani abinci yake ci? Sai suka ce ba a iya cin komai, kullum madara ake huda ana bashi. Na ce Allah ne ya takaita da baku kisan kai ba. Shi likita can su ƙasar can In suka sallama mara lafiya ba sa gaya masa me ya kamata ya ci. Shi sa na ce namu nan Allah saka masa da alheri, sai sun yi kashedi, sun gaya ɗan uwansa ga abin da zai su can suka yi masa magani, da an kai shi aka yi masa guda za ta tsaya, ana da shi gida za ta komo a galabaice, za a mai da shi gobe, a sallamo shi jibi, a sake mai da shi. Su wasu tambayi me ya same shi ba, su ko suka ɗauka wata musifa ce irin ta ƙasashen Hausa. Dan ka san ƙasar Bahaushe, ko mutum ne ya zubar da karkashi da kansa, yana taka yana zamewa yana faɗuwa, sai ce sai aka doka ni da ƙasa, wai aljanna ya kada shi. To yanzu nan za a ɗauki abin ko a ce ai jifansa aka yi, kuma su suke ba shi madara. Na ce ai Allah ne ya taƙaita a wannan kusan mako 2 da kuka kuna ba shi da sai ya mutu ai. Shi ke na ce ku daina ba shi. Da suka daina ba shi kwana ɗaya biyu sai suka suna dariya, suka ce kamar bai taɓa ba. Ana kai shi likita ya ba shi, shikenan ya ci gaba da karatunsa. Magana za a da shi gida wata musifa ce ko jifa ne ko wani abu, babu ita. To saboda haka ita guda sai an kula da irin waɗannan abubuwa, ko an ci wannan maganin to sai an kiyaye. Sannan idan yaro ne ƙarami, mahaifiyarsa ya kamata ta dinga ci, domin duk ƙaramin yaro da yake shan nono maganinsa yana jikin mahaifiya. Sannan kuma ita ma sai ta kiyaye abubuwan da in ita ce take ci gudawa za ta karu, to sai ta kiyaye wannan lokacin take shayarwa, domin in ta ci, in ɗan isha shi ma sai ya kamu, kuma cutar sai ta karu. Wannan yana daga cikin abin da ake kulawa da shi da kuma amfanin ita tufa ɗin. Sannan ita tufa tana amfani ga aljihazul hadimi, duk halittun da suke markaɗa abinci a jikin ɗan adam, tun daga hanji babba da ƙarami da uwar hanji da irin su tumburkuma, duk waɗannan idan mutum yana cin tuffa tana musu amfani, tana gyara su su komo lafiyayyu suna aiki. Sannan tana amfani ga hanta. Idan mutum yana cin wato tuffa yakan samu cikakkiyar lafiya ko ƙoshin lafiya na hanta. Lahani na hanta yakan yi wahalar ya samu mutum a lokacin da yake cin tuffa. Sannan tana amfani ga ƙwanji. Ɗan adam ya samu ƙwanji na jikinsa yadda zai zama lafiyayye ƙarfa, to in yana cin tuffa duk ƙwanjinsa za su yi ƙarfi su yi lafiya. Sannan kuma ita tuffa tana amfani dangane da jijiyoyi masu isar da saƙo na ɗan adam, kamar gani, kamar ji da motsi. Duk waɗannan jijiyoyi ne da suke isar da saƙo daga ƙwaƙwalwa zuwa sauran halitta, daga sauran halitta zuwa ƙwaƙwalwa. To jijiyoyin da suke wannan da ake kiransu aljihazul asabi, cin tuffa yana amfani a wannan. In dai mutum yana ci duk za su samu cikakkiyar lafiya. Sannan cin tuffa yana maganin toshewar bawali, mutum ya zo bawali ya kasa, yana maganinsa. Sannan mata kuma yana maganin toshewar ko kuma ƙin fitar jinin al'ada. In mace tana cin tuffa kusan kullum da safe da take kare kumallo, to cututtukan al'ada in aka zo a yi ta mata gugu, wannan abun Allah yakan janye shi, mace takan samu lafiya, al'ada ta fita lafiya. Wannan wani abu kenan dangane da wato tuwon tuffa ɗin. To sai ruwan tuffa ɗin wanda aka nannage shi kuma aka matse ta, aka markaɗe ta, aka saka ta a cikin abin ta koko, aka nannage, aka matse, aka tace ruwan ya fita. To wannan ana sha saboda cutar shawara. Cutar shawara da to yana maganin wannan. Sannan wannan ruwan na tuffa yana maganin kumallo shi ma, amma wanda ya shafi cutar shawara. In mutum yana da cutar shawara yana yawan yin amai, idan yana shan wannan nannagaggen ruwan tuffa to yana magani. Haka idan mutum yakan kasa cin abinci, ko ya sha ka abinci sai cakun cakun ya kasa ci, to shi ma kamar yadda ake shan Lucozade, to shi ma ruwan tuffa haka ake shansa, shi ma sai ya sa mutum ya da yana jin ɗanɗano kuma yana sha'awar cin abinci, shi ma appetite ne a cikinsa. Sannan yana maganin ƙyasbi, yana maganin makero. Idan makero ya fito koyaushe akan wanke, a kawo ruwan tuffa ɗin a dinga wanke shi da shi ana kankarewan Allah da nan da nan za a nemi cutar makero a rasa, ko irin na ka a yaro ko kuma a jiki da ya fito ko kuma ƙyasbi.
In an saka shi yana magani. To wannan abu na uku kenan na tuffa. Sai abu na huɗu shine 'ya'yan na cikin tuffa ɗin, shi kuma magani ne na dafi, duk dafi wanda yake iya kisa. To in za a samu 'ya'yan tuffa a dandaka su ko a daka su, sai a zuba a ruwa. In aka zuba a ruwa sai a tafasa, in ruwan ya ɗan sauƙi-sauƙi wanda za a iya sha, sai a dinga shansa kamar shayi. To duk wani abu da ya samu mutum na dafi, musamman na wata halitta wacce ta taɓa shi, ko maciji ya sare shi, ko kuma kunama ta harbe shi, to aka samu wannan 'ya'yan na tufa aka haɗa, aka daka, aka zuba a ruwa, aka tafasa, muna sha, wannan dafin gaba ɗaya kan fitar ga jikinsa. Kuma sannan ita ba a dinga lallaɓa ta ne a daidai gurin da kunama ta yi harbi. In aka lallaɓa shi a gurin, bayan kuma an sha wannan ɗin, yadda na sai ƙarin ya faɗi, sai mutum ya samu sauƙi. To wannan a taƙaice shine wani ɓangare dangane da tufa da irin amfaninta wacce Annabi alaihi ya faɗa. To sai abu na uku shine ismidu. Ismidu shine kwalli, kwalli na gaske, ba kwalli na haɗa-haɗa ba. Kwallin nan shine farin kwalli wanda yake ake samun sa dutsensa wanda 'yan koli suke sayarwa. Amma wanda Annabi alaihi ya magana ismidu, in mutum ya same shi zai ga wato koye koye yake shi, koye koye ce, makuba makuba. Amma irin namu nan da wancan da saboda haka shari'a ta zo da shi. Annabi alaihi salatu wassalam an ga yayi, ya saka kwalli a idansa alaihi salatu wassalam. Wani lokacin yakan sa uku a dama, uku a hagu. Wani lokacin alaihi salam yakan sa uku a dama, biyu a hagu. To shi kwalli yana amfani ga ido. Abu na farko da ake samu dangane da sa kwalli shine ƙarfin ido. Ido yana ƙarfi, mutum zai iya yin karatu, zai iya ɗinki, zai iya yin abubuwa ba tare da idonsa ya samu rauni ba, muddar mutum yana sa kwalli. Sannan jijiyoyi na ido wanda suke kai saƙo na gani, wannan abun babba ne, wannan abun mutsi-mutsi manya-manya ne, wannan mutsi-mutsi ne, wa'annan dogwaye ne, wa'annan gajeru ne, wa'annan farare ne, wa'annan baƙaƙe ne, jajaye ne. To akwai jijiyoyi da suke kai wannan saƙon daga ƙwaƙwalwa zuwa ido i gani. To in sun yi rauni, dishi-dishi ganin zai dinga yi, za a kasa samun abin da ake so. To don haka shi kwalli yana maganin wannan duk jijiyoyin, yana ƙarfafa su zama masu ƙarfi wanda za su iya karɓar aiki duk wanda Allah ya rubuta musu su yi. Sannan kuma yana kare lafiyar ido, ƙananan cututtuka da duk abin da suke tasowa na yau da gobe, wannan kwallin yana tsotse shi, yana magani. Sannan kuma yana maganin dukkan datti, ƙura ta yau da gobe da take shiga ido, mutum yana kwana yana tashi da ita, tana ƙara shige masa jiki. In yana sa kwalli, in ya tashi da asuba zai ga duk kwantsa ta taru a gefen idonsa, ko daga cikin daidai hancinsa, ko kuma daga waje wajen kunnensa. To da ya tashi kawai abin da zai sai ya wanke ya cire. Sannan kuma tana ƙara haskaka ido, zai dinga ƙara kyau, ganin zai dinga ƙara wato ƙarfi, yana iya ganin komai tangarangan. To shi kwalli. Sannan kuma mutum ya saka da niyyar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Ubangiji ya ba mutum lada, Allah ya so shi, sannan kuma ya kankare masa zunubi, sannan kuma ya samu lafiya. To sannan a nan shi ma kusan shi ne abu na ƙarshe da zan yi, amma kafin na kammala ina son ja hankalinmu, ba sa lura da lafiyar ido, kwalliya suke buƙata, kwalliyar da masana suke kiranta hawasul jamal, wato haukan kwalliya. Su masu ilimin tunanin ɗan adam sun ce irin kwalliyar da ake yanzu ta taɓin hankali ce mafi yawa, hawas ne. Masu sai da kayayyakin kwalliya su suke iza mutane, sai mutane su tafi su je su ta yi. Sai ka ji an ce wai tayar mota ita aka ƙona, wannan tokar ta tayar mota ita ake kwabawa da man shafawa, sai mace da dinga sawa ido wai ya fi kyau. To ba san dafin da yake jikin tayar motar ba, ko a ɗauko wani abu a ce babawan tukunya shi za a kankara a haɗa shi da wani abu a dinga sawa a ido. Ido ya fi kowane abu haɗari a jikin ɗan adam.
Bai kamata a dinga ɗaukan abin da ba a san kansa ba a dinga sawa. Amma wannan kwalli da shari'a ta zo da shi, babu komai a tare da shi. Sannan kuma shi ma a wancan makon na ja hankali, idan an samu wata matsala a ido, to ba a sa mushi sau biyu a kwalli. Duk mushiyin da aka saka aka goga a ido ɗaya, to ka a sake mai da shi cikin kwallin a yadda mushiyin, sai a sake ɗauko wani mushiyin a sake sawa. In an sa sai a yadda mushiyin, sai a sake ɗaukowa. Duk sawar da za a yi haka za a dinga yi ana yadda mushiyin, ba za a dinga sa shi ciki ba, domin aka mai da shi ciki kuma cutar ta koma cikin kwallin, kwallin shi ma zama akwai cuta a cikinsa. In ana irin wannan, ko da an warke, kar a sake maimaita wannan mushiyin a ciki sai an samu kamar tsawon wata 6 an tabbatar rashin lafiyar ta tafi ta warke, to shikenan sai a ci gaba da sa mushi ƙwaya ɗaya, ana sa shi kowane lokaci ba wani abu. Amma in akwai alamun rashin lafiya ba za a maimaita ba, domin cutar za ta dinga dawowa, ba za a warke ba. Shi ko Bahaushe da ya ga tana dawowa ba zai gane shi ne laifi ba, sai fara tunanin wataƙila jifansa aka yi, daman ya ga wance tana harare-harare, kowa ne yana harare-harare, ko jifansa aka yi, ko kuma ya kallafawa aljan ya ce wataƙila rashin lafiyar nan ba ta asibiti ba ce. A'a, kiyayewa ce ba a yi ba, in an kiyaye za a wasake. To wannan shine dangane da kwalli. Sabu na huɗu na ƙarshe shine aswaki. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa da mu shi as-siwaku mataharatul lil fami wa mardatul lirabbi. Shi aswaki tsarkake baki yake, sannan yana jawo yardar Allah subhanahu wata'ala, wadda ita ce ƙarshen abin da bawa zai samu, yardar Allah subhanahu wata'ala. To shi aswaki wannan yake samarwa. Na haka Annabi alaihi salatu wassalam ya lazamci aswaki ko a gida ko a halin tafiya, domin a cikin sahabbansa radwanullahi alaihim akwai wanda yake riƙe masa aswaki duk inda za a, da an tashi kurin sai miƙo masa, sai sun ya gama sai miƙa masa ya karɓa ya ajiye. Kuma Nana Aisha radiyallahu anha ta ce mutuƙar Annabi alaihi yana cikin gidansa to zaka tara aswaki ne a hannunsa. Lokacin da zai rasu ma alaihi salamu, da Abdurrahman dan Sina Abubakar ya shigo, sai ya gan shi da aswaki a hannu, sai suka ga Annabi suna kallon aswakin. Sai na Aisha radiyallahu ta ce kana so ne? Sai ya daga ido haka, sai ta karɓa, sai ta sa shi a baki, ta jiƙa shi, ta jiƙa shi, sai ta sa masa. To da aswaki Annabi sai ya cika ya fita, wato ran sai ya haɗu da Arrafiqul Ala alaihi salatu wassalam. Saboda haka aswaki abu ne mai matuƙar muhimmanci. Don haka ana amfani da aswaki lokacin da aka farka daga bacci. Duk lokacin da mutum ya farka daga bacci, to ana so ya ɗau aswaki ya goge bakinsa. Bakin zai yi tsarki, sannan kuma zai sami yardar Allah subhanahu wata'ala. Haka kuma lokacin da mutum zai kwanta bacci, shi ma ana so ya gama komai ya aswaki sannan ya kwanta. Shi ma zai samu tsarki na bakinsa, sannan kuma zai sami yardar Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma idan zai karanta Alƙur'ani, shi ma ana so mutum ya aswaki. So wanda mutumin da yake karanta Alƙur'ani, mala'iku ne suke zuwa su saka bakinsa a jikin nasa, su kafa bakin cikin nasa, gani ne ba zai ba. To idan akwai wari zai cutatar da su, ba za su fasa ba, amma suna cutuwa da duk abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. So haka in za a karanta Alƙur'ani sai a dinga yin aswaki. In an yi za a samu ninkin lada. Haka kuma idan za a yi alola, idan akwai dama, shi ma mutum sai aswaki kafin ya alola. Shi ma wannan alola za ta samu albarka, sallah ma za ta ƙara samun daraja matuƙar mutum zai aswaki din. Sannan a wajen yin aswakin, idan an samu mutum wani abu yana fitowa daga cikinsa, daga maƙogwaransa, wani wari-wari yana fita, ba daga bakin ba, daga cikinsa yake fitowa, to shi ma da aswakin ake yi. In an goga aswakin an goge baki, to kuma ana saka aswakin daga can ciki ya shiga har cikin makogwaro a goga. Wanda mutum ya goga zai ji kamar yana yunkurin amai. In ya goga ya goga ya ji yunkurin amai, sai ya janye, ya sake sa ya goga ya goga ya janye. In yana yin haka kamar sau uku a koyaushe zan da zai neme shi ya rasa. Wannan shine maganin da aswaki yake yi. Sannan idan mutum zai hudda da jama'a, za a yi wani taro, to.
Yana da kyau mutum ya aswaki, saboda zai shiga cikin mutane, in za a yi magana da shi, wato idan babu wannan aka yi rashin sa'a, za a dinga jin wani abu na tashi daga bakinsa, mutane za su dinga jin nauyi kawai suna kau da kai, amma ba sa jin daɗin hulɗa da shi. To sai ko mata masu juna biyu, shi ma akwai buƙatar yin aswaki. Duk macen da take yawan kela amai lokacin take da juna biyu, to idan ta ɗauki aswaki kullum ta zo kwanciyar bacci za ta yi aswaki, in ta farka daga bacci za ta yi aswaki. Tun Allah da wannan aman da take kelawa a cikin kashi 100, to sai ta nemi 70 ta rasa. Waɗannan a dunkule a taƙaice shine abin da zan iya gabatarwa a wannan hantsi dangane da addibbun nabawi. Ina fatan Allah ya samu fahimta kuma Allah ya sami aiki da shi. Kuma abin da nake so in ƙara mana shine, da abin da aka ba da misali guda ɗaya na Annabi alaihi salam, to za ka iya ƙiyasan guda miliyan ko biliyan da shi, ka samu hukunci a shari'a, ka samu dalili a shari'a. Ko likita ne kai, ka samu hujja a shari'a ce abin da kake daidai ne a gurin Allah. Sannan kai wanda kake zuwa gurin likita a yi maka magani, kai ma ka samu dalili cewa wayannan abubuwan duk da ake mun ba su saba wa abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo mun da shi ba, ibada ma nake. Ka yi magani ka samu lafiya, kuma a lokacin da kake maganin da wannan manufar taka, ibada ce ga shi likitan da yake maka maganin, ibada ce ga kai wanda ake wa maganin. Saboda shi likitanci mu'jiza ce ta Annabi Isa alaihi salam, shi kuma rashin lafiya ibada ce ta Annabi Ayuba alaihi salam. Saboda haka wanda duk aka samu a ciki lada ake samu. Haka shi kuma wanda ya je dubiya shi ma ladan yake samu. A musulunci babu asara. Na fatan Allah samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Assalamu alaikum. Malam, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya tukuiti da gidan aljanna. Irin wannan ruwan Zamzam mai garɗin madadin da muke samu daga bakin kamalan, mun gode. Allah ya maka tukuici da gidan aljanna. Allah ya riko da hannunka. Akaramakallahu, sai tambayoyi. Allah Malam, mun gode, Allah ya saka da alheri, irin wannan alheri da ake zuba mana. Malam, ni ina da sha'awar aswaki, sai dai malam a aswakin duniya duk na fi son darbejiya. Malam, wannan ta ce ita ta fi son aswakin duniya, ta fi son darbejiya, shi ranta yake sha'awa amma ba a karatu ta ji ba. Sai malam, ko a itatuwan da ake aswaki da shi akwai wanda ya fi wannan lada ne? Malam, sai in koma wancan.
Assalamu alaikum. Shi aswaki abinda kawai shari'a ta ce kar ka yi da itacen da baka sani ba, kawai shi aka hana. Saboda shi itace in baka san shi ba, watakila wani ɗanɗanon san an haɗe a mutuwa ake, dafi ne da shi, ba a yi da wanda ba a sani ba, sai itacen da ka sani. Da itacen da ka sani za ka iya yin aswaki da shi. Ana iya yin aswaki da darbejiya ɗin. Shekarun baya, ina tsammanin bai fi shekara 7 ba da suka wuce, wani likita a ƙasashen Indiya ya yi bincike akan itacen darbejiya, ya gano cewa yin aswaki da darbejiya yana maganin cutar kyansa. Ba kasafai take kama mutumin da yake yin aswaki da darbejiya ba, saboda haka ana amfani da shi. Amma wanda ake cewa akwai irin wanda Annabi alaihi salam yakan yi aswaki da shi, shine ake kiransa qadibul arak. A ƙauye, a cikin dazuzzuka irin na wajen ƙasashen ana ake samu. Mu nan ƙasar tamu, irin wanda za ka ga ana sayarwa, za ga yana wani ɗan ƙanshi ƙanshi kamar yana ƙanshi ƙanshi kamar tazargade tazargade.
Wannan itaciya sunanta talakiya, ana amfani da ita. Sannan ana amfani da bini da zugu, shi ma ana asuwaki da shi. Duk waɗansu cututtuka na baki yana magani. Kai a taƙaice dai ana asuwaki da kowane itace in banda wanda ba a sani ba. Abin da yasa aka ce kar a yi da wanda ba a sani ba, ana iya amfani da wanda zai zama dafi, a yi amfani da shi ya lahanta mutum a rasa mai lahanta shi. Shi yasa za mu ga yanzu wato gawayi irin namu wanda ake amfani da shi yakan yi lahani in an saka shi a ɗaki. Aka hura garwashi aka rufe ɗaki, sai ga da safe an tashi ana wani an kai mutum asibiti a galabaice yana amai kamar tawada. To itacen ba irin na nan ba ne, daga kudu ake shigo da su, ba a san su ba, ba irin su ɗorawa ba ne, ba irin su ƙirya ba ne, ba irin su mangwaro ba ne, ba irin su kargo ba ne, abin nan ba ne, ga su marke, duk ba irin su ba ne. Su wayannan ba su da illa. Amma in aka shigo da waɗansu, ko wani itace da shi in aka da ana girki da shi na aswaki da wanda aka sani kurin ake, ba a ce sai da itace iri kaza ba. In dai aka yi da niyyar koyi da Annabi alaihi salam, to za a samu wannan alherin. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Da Allah ɗan jan hankali kaɗan dangane da wanda suke baya suna surutun nan, bai kamata ba. Salamu alaikum. Wannan cewa ta yi, malam, na ji an yi kiran assalatu amma sai na sha ruwa, saboda yawanci assalatin ba a bambancewa, wasu yi da farko wasu yi da ƙarshe. Malam, ban aune ba sai na ji an ta da sallah. Malam, yaya azumi na?
Assalamu alaikum. Azumin ki yana nan, ba abin da ya taba shi. Assalamu alaikum.
Akar makallahu, kan bayani akan dabinan ajuwa da malam ya magana. Malam, zan iya shan dabinan ajuwa a kowace irin cuta? Tunda na ji an faɗa na riƙe shi hannu biyu.
Assalamu alaikum. Ba za ki ci a kowace cuta ba. Annabi alaihi suna magana ne akan shi ana cinsa ne a mazaunin kariya. Idan aka ci ajuwa da safe ƙwaya 7 kafin cin komai, shine Annabi alaihi ya ce a wannan wunin wani dafi ba zai shigi mutum ba, sihiri ba zai taba shi ba. Wannan shine amfaninsa. Sai kuma inda aka yi magana ciwon zuciya, wanda Annabi alaihi yake cewa a tafasa ajuwa tare da ƙwallonsa a dinga bashi yana sha kamar shayi. To iya abin da aka ce a yi a nan mutum ya kamata ya tsaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, wannan mafita take nema ko shawara a gurin malam. Malam, ƙiyayya ce ta shiga tsakanina da mijina. Malam, menene mafita? Ban shawara.
Assalamu alaikum. A shawara ai ba araha ba ce. A nan kin ɗauki shawara araha. Ai ban san abin da ya faru ba, yanzu za a yi ba ku shawara akan abin da ba a sani ba. Ita shawara ba ta zuwa sai da abin da kake da haske a ciki. Ko wanda na ce ƙasashen duniya suna yin counselors masu ba da shawara akan harkokin zamantakewa, su ma ba haka kurin za a ce musu ƙiyayya ta shiga ba. A wannan sai sun tattauna da mutum. A cikin tattaunawa za a iya gano wani abin da ya faru, ko daga ɓangarensa ko daga ɓangarenta. Magana asuwakin nan da na yi, ita kanta tana daga cikin abubuwan da suke haifar da matsala tsakanin ma'aurata. Saboda aure abu ne da yake kusanta miji da mata. Idan miji baya kula da bakinsa, mace tana haƙuri da shi a haka,